Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a channel ɗinmu mai suna Sodangi Hausa TV. Idan yau ne karanki na farko a wannan channel ɗin, ki danna ƙararrawa, sannan kuma ki danna subscribe. A wannan channel ɗin namu mai albarka, a yau na kawo muku yadda za ku koyi sabulun wankin kaya da kanku. Sabulun wankin kaya mai laushi, mai kyau, mai kumfa, sannan kuma mai ƙamshi, ta yadda za ku iya wanke kayanku a gida ba tare da kun je kasuwa kun siya ba a farashi mai tsada. Wannan sabulun wanki, in kin iya, zai miki amfani biyu ne: za ki iya yi na gidanki, sannan kuma za ki iya yi na siyarwa domin ki samu albarka a cikin sana'arki. Da haka nake nuna muku yadda za ku yi, da fatan za ku koya. Ga waɗanda suka koya suke so su sai kayan yadda za su yi sabulun nan, sai ku yi min magana a comment section. Ne muku matan alkhairi, ne muku fatan alkhairi. Allah ya sada mu da alkhairan duniya da lahira. Matan kirki, matan albarka.
Insha Allah yau na zo muku da wani sabon method na yin sabulu ma. Za mu yi sabulun wanki ne a yau. Kuma wannan sabulun wankin za ta ba ku mamaki sosai. Wannan manjan mu ne 500 ml shine wanda za mu yi amfani da shi. So na san da yawa wasu kun san yadda ake bleach na manja. Wasu za ka yi amfani da shi, za ka ƙona shi sosai. Wani lokaci kuma muna amfani da soft method, ma'ana wanda muke saka mishi wannan chemical. So kamar yadda kuka ga na zuba wannan chemical ɗin nawa, gashi nan. Za ku iya ɗaukan suna, ku tabbatar kuna rubuta sunaye. In kuna rubutawa kuka je gurin sayan kaya za ku samu. So bayan nan zan sa shi ma wannan ɗayan. Sai ku duba ku ga sunansu yana nan akan screen na ɗora. So ku kiyaye gurin bleach na manja idan za a yi. Sorry, za ku ga yadda yake yi. Na san inda suka taɓa sabulu a cikin ku maybe sun sani. So za ka mayar da manja ya koma fari ne, wannan jan ya cire. So wannan shine ma'anan bleach ɗin na manja. So yanzu za mu motsa shi tukuna, sai mu rufe shi har zuwa awa 4. Za mu bar shi awa 4. Bayan awa 4 ya yi bleach, sai mu zo mu ci gaba da haɗin sabulun mu. So yanzu kuma za mu koma da auna gishiri. Wannan sabulun da gishiri za mu yi. Na san maybe wasu za su ce ba su taɓa jin an saka gishiri a sabulu ba. To gaskiya ana saka. Wannan sabulu ce ta abun nan ingredient guda uku kawai. Wannan shine sabulu da ingredient guda uku. So kuna gani? Za mu saka sabon, sorry, gishirin mu 12 gram. Shine abin da za mu yi using da shi. So ku duba ku ga ina ɗorawa a kan screen. So duk wanda zai kwafa ya rubuta. Ga caustic soda 125 gram ne. To shine za mu ajiye roban mu. So idan muka ajiye roba, za mu fara saka ruwa. Har koyaushe ina faɗa idan ina training na sabulu cewar ba a saka ruwa a cikin caustic soda, sai dai a saka caustic soda a cikin ruwa. So wannan dai gishiri muka fara zubawa a ruwan, sabida zai yi making sabulun ta zama very soft, zai taimaka wa caustic soda ɗin. So mun saka gishirin ne, za mu bar shi ya ɗan jiƙa kaɗan, sai mu saka mashi caustic soda. So ina ƙara jan kunne da Allah, ba a zuba caustic soda sannan a zuba mishi ruwa, sai dai a ɗauki caustic soda a zuba shi a cikin ruwa. So kuma ruwan ma ku duba awo, ku duba awon ruwa. So yana da kyau ku riƙa duba awo, ku kiyaye da measurement. Duk abin da na yi amfani da ina saka measurement ɗin shi. So da Allah a riƙa kiyayewa da awo yanda ya kamata. Yanzu wannan shine ruwan caustic soda namu, za mu ajiye shi har ya yi. So yanzu bayan awa 4 kun ga yanda man mu yayi, manja ne, kun ga yanda yake ɗazu, yanzu kuma mun yi bleach nashi, ga yanda ya koma. So wannan shine amfanin ka bi wannan method ɗin. Ana yin na gida, amma zan ba ku misalin yanda Ƙuna take kasancewa idan aka ƙona manja. Wannan gaba ɗaya 500 ml ne za mu yi amfani da shi. So kun ga bai yi yawan wancan sabulun transparent soap ɗin da muka taɓa yi ba. Wannan sabulun fa ba ta da cin kuɗi, kar ku manta gishiri ne kawai da caustic soda. Wannan turare ne za mu saka amma optional ne. Ba dole sai kin saka turare ba, in ba kya son ƙanshi za ki iya barin ta kawai dai. In dai ina so in wanke kayana da ita dole zan ɗan saka mata ƙanshi. Yauwa, kuma ina fatan kun kiyaye da lokacin da muka fara amfani da caustic soda ɗin nan mun saka hand gloves. Bayan nan idan so samu ne har da hancin ki shi ma ki rufe shi saboda tana da zafi sosai, chemical ce. So yanzu za mu saka caustic soda namu a cikin wannan man. Idan muka saka za mu juya shi. So kuna gani gashi nan muna juyawa, gashi nan muna juyawa. So da Allah a juya a hankali saboda kun ga kwanon da muke amfani da shi zai iya zubarwa a ƙasa. Yana da kyau kafin ki yi aikin sabulu ki samu wani leda ko fari ne ki shimfiɗa saboda ki yi aikin a kan shi. So kuna gani gashi nan sabulun ya fara kamewa. So ala kulli halin dai ya kamata mutum ya motsa shi yanda ya dace. Yauwa, ku duba da kyau ku ga yanda idan aka ƙona manja yake yi. Za ku ga na ɗora bidiyo a sama. Ku duba saboda ke aikin a kan shi. Kuna gani? Gashi nan sabulun ya fara kamewa. So ala kulli halin dai ya kamata mutum ya motsa shi yanda ya dace. Yauwa, ku duba da kyau ku ga yanda idan aka ƙona manja yake yi. Za ku ga na ɗora bidiyo a sama. Ku duba ku ga yanda ake yi idan aka ƙona manja yanda sabulun take fitowa. Kun gani? Ƙuna daban, bleach ɗin shi ma daban da chemical. Wannan container namu ne muka ɗauko. So kun ga wannan sabulun yayi kauri, transparent soap kuma ana yin shi da ruwa ne. So wannan mold ɗin ne za mu zuba, wannan mold ne na sabulu za mu zuba shi a ciki. Idan muka saka sabulun mu za mu ɗan daddana mu tabbatar ya shiga ko'ina da ko'ina saboda wannan sabulun tana da kauri. Na san wasu za su ce wannan wace irin sabulu ce, kawai caustic soda aka sa sai wani gishiri sai ruwa shi kenan sai mai. Eh to haka ne. Na san wasu za su ce ina su soda ash su wa'incan sauran chemical ɗin. Kawai wa'incan wasu suna taimakawa sabulu ne. So zan iya cewa a gurin kauri ne ko kuma a gurin, ba ma zan ce gurin kauri ba, maybe sai dai a gurin auki haka. To gaskiya duk ba wai dole ba ne sai an saka su. Za ka iya sabulu ba da su ba. Ni ko da yaushe ina kawo muku method mai sauƙi ne. Wasu sun ɗauka cewa sabulu tana da cin kuɗi sosai, gaskiya ba ta da shi. So wannan za mu ƙyale shi yanzu aƙalla sai bayan awa 4 ko awa 6. Za mu bar shi wannan lokacin awa 4 zuwa awa 6. In sha Allahu ko da za mu dawo ya wannan ya bushe, kuma za ku ga bambanci idan ya bushe. Because idan ya kame kanshi ya sha iska za ku ga yayi fari. Yauwa, yanzu ga shi nan bayan awa 4 zuwa 5 kun ga yadda sabulun mu yayi. Kun gani? Kun ga yayi fari masha Allah kuma yayi kyau. So wannan sabulun za a dai testa muku ku ga yanda yake. Yana da kumfa sosai. Za a yi muku test ku gani. Kun ga yanda ya fita? Wannan ne wanda na saka a roban take away. So za a iya yanka shi daga baya. Bara mu yi test. So ku duba ku ga yadda wannan sabulun zai yi kumfa. Idan kina so ki haɗa sabulu, ke kanki za ki iya siyo kayan aikinki. Ki yi sabulunki da za ki na wanke kayanki da na yaranki.
Ba dole sai kun siya a kasuwa ba. In ma har ba za ki ko don komai ba, ya kamata ki yi ko don wannan. Sabida sabulu yanzu tana tsada. Amma wannan process ɗin idan ka bi ba cin kuɗi, ba shi da cin kuɗi. So kun ga yadda sabulun mu ya fara kumfa, kuna gani? Wannan sabulun tana kumfa sosai. Kun gani ba? So wannan shine sabulun mu, sabulun wanki. Mun yi transparent soap, mun yi sabulun wanki. Insha Allah zan nuna muku yadda ake wani method ɗin na sabulu shi ma. Na gode.